Mata muna taka muhimmiyar rawa fiye da kima. Mace tana taka rawa ne gurin ba da tarbiyya don samun al'umma na gari. Ba macen da za ta so a ce zuri'arta sun lalace, a'a, burin mace a ce zuri'arta na gari ne.
Jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Ina Muka Dosa a tashar Amhar TV. Nuhu Abubakar Dambuwa daga jihar Sokoto a arewacin Najeriya nake farin cikin kasancewa da ku. Muna tare da Hajiya Ambasada Fatima Ahmad, wadda aka fi sani da Hajiya Mami, da ke Kanon Dabo a arewacin Najeriya, wadda ta yi mana tsokaci akan sha'anin mata.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barka mu da warhaka, barkanmu da sake saduwa ko in ce saurare a wannan manhaja ko in ce wannan tasha mai albarka. Ne muku fatan alkhairi. To, ni dai suna na Hajja Fatima Ahmad, wasu kira ni da Hajja Mami, Hajja Ami. Mai ma kowa da kowa fatan alkhairi, da masu sauraron mu da masu jin mu duka ina yi muku fatan alkhairi. To, abin da zan tattauna akan shi ba wani abu ne mai yawa ko mai wahala ba, a'a, abu ne da aka buƙaci tambayoyi guda 10 ake da buƙatar na ansa su. A matsayina na 'yar gwagwarmaya na harkan siyasa, kuma 'yar gwagwarmaya na harkan neman hakkin mata da kare daraja, kima da mutuncin dukkan wanda aka zalunta, sai dai bana goyon bayan karya. And then ina muku fatan alkhairi. Sannan shi wannan tafiya, wannan tambayoyi da aka yi, na farkon tambayar mu dai na farko da ake buƙata na fara ansa shi ne: wace ce mace? To, wace ce mace? Ansan shi ne mace wata halitta ce mai daraja, mai kima, mai mutunci, wadda har saboda kima da darajar mace sai da Allah ya saukar da mai Suratul Nisa'i akan mace. To, duk wanda na wannan magana na gama magana akan shi ya san wace ce mace. Uwa ce mace, jigon cikin gida ce mace, ce mai tarbiyya mace, ce mai kula da haƙƙi da tarbiyyan 'ya'ya kafin namiji ya fita ya batta da su. Duk wani ɗa namiji da yake takaman shi namiji ne, mace ce uwarsa, kuma ita ta haife shi, kuma ita ta yi mishi tarbiyya haɗe da jagorancin wa namiji uba, amma dai mace ita ne jigo. Sannan sai muka tafi tambayan mu na biyu akan ce wani girma take da shi a al'umma. To, mace tana da girman da sai dai mu ce alhamdulillah da Allah ya suturta mu, ya turo Annabi Muhammad ya suturta mu, ya daraja mu. Duk wanda kaga ya zo duniya bayan Annabi Adamu da Hawwa'u, to mace ce silar zuwan shi duniya, mace ce ta haife shi. Duk wanda yake takama bayan Annabi Adamu da Hawwa'u, to mace ce ma'aifiyar shi, ita ta haife shi, ita ta kawo shi duniya. Mata muna taka muhimmiyar rawa fiye da kima. Mace tana taka rawa ne gurin ba da tarbiyya don samun al'umma na gari. Ba macen da za ta so a ce zuri'arta sun lalace, a'a, burin mace a ce zuri'arta na gari ne. Zuri'arta ne the first, zuri'arta su ne kuma masu capacity, zuri'arta mace su ne masu fawa. Shine kullum burin mace. Tambaya na huɗu a ɓangaren ilimi, wani muhimmancin ta take da shi? Ito mace tana da asalin muhimmanci, ita ce ma mace mai muhimmanci. Mace ita ce ma mai asalin muhimmanci. Ita ce take da asalin muhimmanci ma wurin ilimi. Ko ba komai, ilimin 'ya'ya mata na da dama da matuƙar amfani, ko don tarbiyyan 'ya'ya da ta taimako da iyayenta, da tarbiyyan 'ya'yanta da taimakon mijinta. Ba wani abu bane ba, shine an ce if you educate the male, ka ilmantar da shi kawai shi kadai, amma if you educate the female fa, you educate the nation. In dai mace ta samu tarbiyya, to za ta yi tarbiyyar mutane da yawa a ƙarƙashin ta, musamman 'ya'yan cikinta. Amma mu da muke da mu'amala da kowa da kowa, da muka mai da kanmu kowa ɗanmu ne, muna mishi tarbiyya fiye da yadda ba a zato, to za mu haɗa hannu wani ma ita mace yin wasu tarbiyya take.
Wannan shine da Allah Ubangiji ya kara tallafa ma hannayenmu, ya kara tsaya mana a dukkan inda muka dusa na alkhairi. Duk wanda kika ga yana wulaƙanta mace, kai ba mace ba, dan ɗan adam in particular, to tabbas bai fito gidan mutane masu daraja ba da masu mutunta mace ba. Saboda duk mutum da ya wulaƙanta mace to bai da daraja, shi ma bai da kima, bai da mutunci, bai san kuma darajar ta ba, yana nuna kamar ba macen ce ma ta haife shi ba. Wanda kuka ga yana mutunta mace, dan Annabi ma da kansa yake daraja mace, ke mutunta mace. Ko mace ta kawo motion a majalisar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yakan saurare ta kuma ya ji, kuma alhamdulillah a samu mafita. Tabbas mace ta haddasa yaki, amma kuma mace ta kawo maslaha a wurare na tarihi da yawa. Saboda haka duk wanda ya wulaƙanta mace ya san ta gida ya wulaƙanta, ko da a titi ya wulaƙanta ta. Mun cancanci girmamawa ƙwarai da gaske, saboda ita mace. Tambaya na shida, wani haƙƙi suke da shi a rayuwa? Shine aka ce hakkin yana da yawa, hakki na mace yana da yawa. Na farko hakkin muna da son a girmama mu, a mutunta mu, a kuma ɗaukake mu. Duk abin da muka kawo muka ce muna so, to a kalle shi da idanun basira da kima da daraja da mutunta. To mu muna son mu kalli a mana wannan, a mutunta mu, a girmama mu, a ɗauki mu. To za ka kalli mace ko muguwa ce azzalima, an kana kwantar da kai kana mata biyayya, Allah sai ta da ta saurare ka. Kowane irin abu ne. Rayuwar mata a arewacin Najeriya, an har an so a inganta su, shine a taimaka musu samun ilimi domin dogaro da kai, don taimakon al'umma, gida da iyaye da 'ya'yanta. Ilimin da muke magana, akwai ilimi kala-kala a duniya. Akwai ilimin addini da ilimin boko, dama wani an ce both. To akwai inda idan aka kalla ta fi focusing a wurin sana'a. To a yi haƙuri, akwai wasu 'ya'yan da za ku kalla ba sa fahimtar karatu, amma suna fahimtar sana'o'i. To kar a cire su daga bokon, a ba su su samu secondary certificate. In sun samu secondary certificate, sai daga bisani sai a dawo da su kan. In an dawo da ita, sai a nusar da ita kuma wannan in sana'a ne abin da tafi yi concentrating a kai, sai a bata ta ci gaba da sana'a, sai a ci gaba a nusar da ita sana'a. Saboda akwai ɗaliba, ni malama ce ta secondary school, akwai wata ɗaliba ta, yarinyar ba ta fahimta komai, wani abubuwan ne nake sa ana ɗan yi mata, ana koyar da ita har ta zo SSC za a ɗauke ta, ta ce a'a, because guidance and counseling ne a degree na. Sai na ce ai batta ta karasa, sai ta mai da ita side in vocational. Saboda idan ta kalle ki ke malama ko ɗaliba, kika bata kayan ki ce ta ɗinka, inda kika san namiji ne ya ɗinka, to kin ga ya kamata a yi focusing akan abin da tafi concentrating akai, a duba, a yi mata, a siya mata keke da waye. To haka ne, kar a yi saurin ɗauke yaro daga makaranta bayan wai dan baya fahimta. A'a, akwai lokacin da za ta fahimta, ta lokacin da ba za ku taɓa tunanin ma za a fahimce shi ba. Kun fahimce ni? To a yi abin da ya dace akan su 'ya'yan mu mata, kada a yi saurin cire su. Abin da za a yi, ni a ganina kuma a yanda nake a ƙarƙashin kungiyata na The Voice of Youth Entrepreneur, nakan yi amfani da wasu abubuwa. Nakan shiga karkara domin yin ido da ido da masu da ido da ido da su don taimaka musu. Don a yanzu matsalan da ake samu, duk inda aka ce za a taimaka al'umma, za a taimaki al'umma, sai ka samu mutanen da aka ɗaura ma alhakin raba taimakon 'yan uwansu, raba taimakon, to 'yan uwansu ne da hakan, 'yan uwansu ne da abokan arziki ke amfani da taimakon da aka da taimakon da haka kuma taimakon. Don haka gaskiya ni bana irin wannan. Nakan shiga, idan misali ɓangare ne aka neme ni aka ce cin za a suna da buƙata a musuntar da su littattafai, muka haɗa Ƙur'ani, hadisai da waye, za mu kai, hannu da hannu nake bayarwa saboda ban da yadda. In kuma abinci aka bayar a kai, da hannuna nake bayarwa, in kai in bayar, su kalla su amsa. Duk abin da aka buƙata, aka ce kauyen ga suna buƙata, to da kaina zan je nake zuwa na kai. Gaskiya bana aikawa, saboda aikawa wani lokacin akwai cin amana a ciki. Yawa, akwai cin amana. In ka kai mutum ya amsa hannu da hannu, ban je na ɗauke ka a hoto, saboda wani lokacin ɗaukar hoto ma yana rage daraja.
Ko kima ko mutunci, sai dai in ɗau hoto in bawa wanda in tura ma wanda ya bayar, saboda ya ga evidence cewa ina bayarwa, ya ɓoye abin shi saboda ya yi dan Allah. In ka yayyaɗa, Allah gobe kiyama zai baka da wannan. Yauwa, zai baka da wannan abin, shi kenan. Amma hannu da hannu shine abin da ya kamata a yi. Hanyar ba wani hanya ne mai wahala ba. Yawan mata ba shine matsala ba. Za a iya gane hakan ne kawai tashi in ba tashi aure ba. Domin samun mace ba abin wasa ba ne. Kuma in kina mace har kin yadda mata sun yi yawa, to ki taimaka ma mijinki, da taimaka ma mijinki ya kare ya mijinki ya rage yawansu ta hanyar ƙara aure. Gaskiya ne, gaskiya ne, saboda ai ba za a ce ni misali idan na ce miki ke a matsayinki na mace ki ce da mijinki ya ƙara aure, in ya kara kina da yayye, kina da kanni, kina da 'ya'ya, in biki bari an kara ba, ke ma ba kina son naki a aura, to ta yaya za ki bari wata ta shigo ba? Taimakon da in Allah ya duba kika yi taimako, to Allah zai baki taimakon da kika yi ta sakamako ta yanda baki zata ba. Haɗin aure abu ne mai mahimmanci, ba da gudunmawar aure ma abu ne mai mahimmanci. Ka haɗa hannu da hannu an samu suna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karu, to wannan ma ka gode wa Allah ka yi sila haka. To wannan kuma ya rage ku mata. Mafita ita ce awareness, sai an dage an sa juriya, musamman a arewacin Najeriya inda al'ada ke da kamanceceniya da addinin Musulunci. Don in ka je wani wurin wayar da kan mata, za a ga kaman ka zo ka sa mata su bijire ma mazajensu ne. Kuma gaskiya ni bana cikin feminist yake ko menene, to ni bana ciki gaskiya. Ni duk inda mace za ta yi biyayya ga aure ya kai ta aljanna, ni shi nake so. Haka namiji ya yi abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce in ka auri mace ka yi domin ku haihu ma juna silar shiga aljanna. Wannan shi ne abin da ni nake gani. Na yi muku ne abubuwan a gurguje ba don kuma saboda a ce yau ka fito kai magana, yau da gobe wataran za a samu in abin da ya kamata a samu. Saboda haka na gode, na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi. Kuma wannan bayanai da ne, Allah ya sa ya isa kunna wanda ya kamata su ji, kuma Allah ya sa su amfana da abin da na faɗa, kuma Allah ya sa ya zama sanadin alkhairin kowa duniya da lahira. Saboda haka na gode, na gode, alhamdulillah, na gode. Allah ya albarka, Allah ya inganta, ya daga daraja da kima wannan gidan rediyo kuma da talabishin. Allah ya inganta su, ya ba da alkhairi. Allah Ubangiji ya ɗora su akan makiya, Allah ya watsa makiya, ya inganta masoya a wannan manhaja ta ku. Da haka na gode, a huta lafiya.
Hajiya Fatima Ahmad kenan, wadda ke Kanon Dabo a arewacin Najeriya, wadda aka fi sani da Hajiya Mami. Kuna iya sauraron shirarruwan mu a duk inda kuke a faɗin duniya a shafinmu na YouTube Amhar TV da kuma Facebook da TikTok. Nuhu Abubakar Dambuwa nake muku fatan alkhairi.